Suna ganin ma kamar ya ma 'ya'yan shi mugunta, bai bar musu komai ba. Kusan mutum 18. Sannan kuma akwai wata Camry kuma har wa yau wani abu da suka gada, kuma sun gada kuma an ba su, kuma su ma ba su ce ba a ba su gado ba. Amma ka faɗakarwa ne nake so in yi mutane su sani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkanmu da warhaka. Ni mai magana sunana Abdulrafi Abdulgani. Ina magana ne matsayina na wanda ya jagoranci makarantar marigayi Malam Albani bayan rasuwansa har na tsawon kusan shekara 9 da wasu 'yan watanni. To ina son zan yi tsokaci ne akan abubuwan da ke yawo a gari, musamman ma da wasu suke ganin cewa marigayi Malam Albani ya kuskure a wurin wakafin da ya yi. Wasu na ganin ma kamar ya ma 'ya'yan shi mugunta, bai bar musu komai ba na gado. Musamman ma na ga wani babban malami, Malam Yusuf Sambo Rigacikun, ya yi magana akan cewa ya tafi shi ma akan wannan tunanin na ganin cewa akwai kuskure a cikin wakafin da Malam Albani ya yi. Kuma mutane da yawa suna ganin kamar Malam Albani bai bar ma iyalan shi komai domin su gada ba. Sai ganin bisa ga amana ya kamata in fito ma mutane bayani, ni da na jagoranci makarantar bayan rasuwar Malam Albani, kuma na jagoranci rabon gadon da ya bari da kuma kiyaye wakafin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya kaddare shi da yi. Da farko dai Malam Albani ya bar wannan makaranta, kuma makarantar lokacin da ya rasu duka duka ina ganin bata kai 1/3 yadda take ba yanzu. Domin duka makarantar gabaki ɗaya, azuzuwan da ke makarantar duka sassan shi gabaki ɗaya ba su wuce azuzuwa guda 17 zuwa 18 ba, da ofisoshi guda biyu, ofishin darekta shi Malam Albani da kuma ofishin principal. A hankali a hankali Allah ya taimake mu muka bunƙasa wannan makaranta. Yanzu muna da azuzuwa wurin guda 80 a makarantar, wanda yake kusan 30 ko 29 a cikin mun mai da su sun zama hostel kwanan yara. Yanzu azuzuwan da ake karatu a ciki guda 51 ne. Har wa yawan faɗaɗa makarantar, akwai babban fili wanda ke jikin faban da yara suke wasa, ake ƙwallo, ake sallah. Shi ma bayan rasuwan shi ne muka sayi wannan fili. Sannan kuma inda muka gina masallacin Juma'a, shi ma da ginin da muka yi duk wannan bayan rasuwan shi ne. So wannan makaranta ita ce Malam Albani ya waƙafi, kuma ya rubuta takarda da rubutun hannunsa kusan kwanaki 20, 40 da wani abu kafin ya rasu, ko kuma a kusan watanni 3 kafin ya rasu, don ya rubuta wannan takarda a cikin watan Satumba ya rubuta, a kashe shi watan Fabrairu. Wannan makaranta, min makarantar nan kima na kuɗi lokacin da ya rasu, zuwa makarantar nan zai kai kusan kuɗi naira miliyan 100 zuwa miliyan 120, kiyasan da aka yi kenan na kima makarantar. Sannan bayan nan Malam Albani ya rasu ya bar gidaje guda biyu. Wannan gidaje guda biyu nan ba su a cikin wakafin da ya yi. Sannan ya bar motoci guda huɗu. Akwai Toyota Camry wanda ɗan shi Abdulrahman ya gada yake hawanta yanzu ma. Akwai Honda CRV wanda mahaifin malam yana daga cikin abin da mahaifin malam ya gada. Akwai bus kiran Hyundai mai cin kusan mutum 18. Sannan kuma akwai wata Camry kuma har wa yau wanda yake ta daɗe tsohuwa haka, wanda ake ɗiban abinci da ita. Sannan kuma akwai fili da aka ba malam a Kabama Layout. Wannan suna daga cikin abubuwan da Malam Albani ya bar ma iyalansa. Kuma wa'innan kaya da wasu kayayyaki nashi, kayan sa da sauransu, da abubuwan amfanin gida duka wanda ke duka suna cikin kayan da aka raba gado. Wanda yake wa'innan kaya idan an yi kimanin kuɗin su, kiyasin kuɗin su aka kafin a raba, sun kai kusan naira miliyan 30. Kuma duka wannan gabaki ɗaya an raba ma iyalan shi ne gabaki ɗaya. Don haka maganan cewa Malam Albani ya yi waƙafin duka dukiyar shi gabaki ɗaya ba ma iyalan shi komai ba, wannan magana ba gaskiya ba ne tsakani da Allah. Sannan har wa yau Malam Albani da ya rasu, bayan wani abubuwan da ya bari, ya akwai bashi a wuyan makaranta kusan naira miliyan 60. Malam ya rasu da wannan bashin.
Wannan littafin da ke gabana gashi zan haska muku shi. Malam ya buɗe wannan littafi ranar 13 ga watan 12 shekara 2013, kwana 49 kenan kafin a kashe shi. Gashi za ku duba ku gani sunan da ke kan littafin. Ga malam ya rubuta da rubutun hannun shi kuma ya sa bashi da siyayya. To littafi ne da malam ya documentin basussukan da ake bin makaranta da rubutun hannun shi. To wannan basussukan da na ce ana bin makaranta ba da kafin da rubutun hannun malam ne. Sannan kuma akwai wasu da suka zo daga baya suka claiming suna bin malam bashi wanda yake bashi a cikin wannan littafin. Kuma Allah ya taimake mu gabaki ɗaya mun biya wa'innan basussuka gabaki ɗaya. Ga su nan za ku ga inda malam ya yi rubutu, ga su nan rubutun hannun shi ne ga duk wanda ya san rubutun hannun malam. Ga su nan dai haka haka ya rubuta su a cikin littafin. So idan mutane za mu yi magana, ya kamata mu riƙa yin adalci, mu faɗi abu yanda yake. In ba mu sani ba mu nemi sani, in ba mu sani ba ba dole sai mu yi magana ba. Gani ake malam ya bar makaranta, ya bar makaranta da dukiyar shi baki ɗaya a matsayin waƙafi, bai bar mai iyalan shi komai ba. Wannan ba daidai ba ne. Gashi ya bar makaranta, makarantar mun yi kiyasin makarantar zai kai kusan miliyan 100 zuwa da 20, da kuma ga bashi na miliyan 60. Idan aka cire wannan bashin a cikin makaranta, kun ga kima makarantar ma ya ragu. Wanda kuma sai mu duba kuma abin da iyalan shi suka gada kuma na kuɗi, na dukiya da aka raba musu, wanda yake an ba kowa da mahaifin malam. Don haka mutane su sani Malam Albani ya bar ma iyalan shi abu da suka gada, kuma sun gada kuma an ba su, kuma su ma ba su ce ba a ba su gado ba. Amma kuskure ne wasu na cewa wai ya kamata a rusa waƙafin Malam Albani saboda bai bar ma iyalan shi komai ba. Yana ganin wa'innan maƙiyan Malam Albani ne, suna ƙiyayya da wannan alkhairin da Malam Albani Allah ya taimake shi ya yi ma kanshi kafin ya rasu. Don haka faɗakarwa ne nake so in yi, mutane su sani cewa wannan magana da ake yaɗawa cewa Malam Albani bai bar ma iyalan shi komai ba, ba gaskiya ba ne. Kamar yadda na faɗa, ni na jagoranci makarantar nan tun daga rasuwansu har tsawon shekara 9 da wani abu. Sannan kuma na naɗa kwamitin da suka yi rabon gadon nan. Kuma cikin wanda suka yi rabon gadon nan akwai wakilai na kowane mata daga cikin matan shi, wakili, kowa ya kawo wakili. Aka zo aka yi rabon gadon nan a gaban jama'a, aka ba su abin da ya dace da su. Da fatan za mu hankalta kuma za mu ɗauki izina mu fahimci cewa abin da Malam Albani ya yi tsakani da Allah ba kuskure ya yi ba, kuma bai yi ma kowa mugunta ba. A cece kucin da ke faruwa kuma wannan abu ne wanda yake babu da alaƙa da shi. Allah subhanahu wata'ala ya san abin da kowa yake yi. Ni dai abin da nake roƙo, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala, ‘ya'yan malam Allah ya musu shiriya irin shiryan da shi Allah yake so. Allah ya samu rayuwarsu albarka. Allah ya ba su ikon gane maƙiyansu daga masoyansu. Allah ya taimake su su iya cimma abin da mahaifinsu yake so na manufa a rayuwar shi, abin da ya kashe rayuwar shi gabaki ɗaya yana yi. Allah ya taimake su su iya ganewa, su taimaki mahaifinsu wurin ɗaukaka da'awan shi. Ina ganin ‘ya'yan malam ya kamata su zama mana kayan aiki ne, abokan aiki, domin mu ingiza da'awan mahaifinsu gaba. Amma ya lal asaf, Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Allah ya musu albarka. Shi kuma Malam Albani Allah ya gafarta mi. Don wannan aiki da muke yi Allah ya kalla shi cikin kabarin shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.